Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawon sallar Hajiya Iya kashi na 10 na marubuciya Amira Adam. ‘Yan uwa, da fatan kun sha ruwa lafiya. Ina fatan wannan littafi yana nishaɗantar da ku. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku. Tun daga sama har ƙasa Mahe ya tsaya yana ƙarewa Dr. Tanimu kallon mamaki. Wata shiga ya gan shi da ita da bai taɓa gani ba, riga mai haɗe da wando ce a jikinsa na buhu, ga wani kwabcecen takalmi a ƙafarsa, fuskarsa ya naɗe ta da wani farin ƙyalle. Hannuwansa sanye da safa, daga sama an ƙara buhu an naɗe shi. Hannunsa ne riƙe da zabgegen tuye. Na Lami na riƙe da wani inji irin wanda ake yin ban ruwa da shi a gona. Mutaka da Idi sun ƙaraso da wata amalanke an ɗora mata garwa manya-manya guda huɗu, kowacce cike take da wani irin ruwa mai wani irin launin kala. Dr. Tanimu, lafiya na gan ku haka kamar masu shirin zuwa yaƙi, anya lafiyar ku kuwa? Mahe faɗa yana ƙarewa su Muttaka kallo da suke ta hidima da amalanke. Lafiya ƙalau, agajin gaggawa ne muka kawo muku ni da su na Lami, ina mai garin yake? Mai gari ne ya ce, wai Mahe, su waye ne na ji ka kuna magana da su, kuna maganar ta ƙi ƙarewa? Matar mai gari ce ta katse musu maganar da suke lokacin da ta leƙo. Washe baki ta shiga yi cikin farin ciki take faɗin, au Dr. Tanimu ne, barkanka da zuwa likita bokan Turai. Yauwa inna, a yi mana sallama da mai gari, ina son magana da shi. Tun kan Dr. Tanimu ya rufe baki mai gari ya ɗingiso yana faɗin, waye yake nema na? Gani na zo, ina fatan dai lafiya. Mai gari ne ya riƙe baki ya ce, au ɗan nema, ka ƙara zuwa ka ci min mutuncin ne har gida, tunda yanzu na ga har da muƙarrabanka ka taho. Shi ne da kuka toshe hanci ko? To mun gode, ba sai kun ƙara dizga mu ba. Wanda kuka min ɗazuma na gode, kai Mahe ka wuce mu je ciki. Dr. Tanimu katse mai gari ya yi ya ce, Allah ya baka yawan rai, taimako ne muka zo mu muku game da ita wannan cuta da kuke da ita. Nalami ya je ya same ni da maganar cewa abokinsa ya gaya masa waɗansu abubuwa da ake haɗawa a gargajiyance, wanda kuma ya ce a can garinsu an gwada kuma cikin ikon Allah an samu nasara. Da farko ban gaskata maganar ba sai da na yi waya da waɗanda aka gwada musu kuma suka warke, kuma sai da na duba na ga shin idan an yi amfani da su babu wata illa da za ta yi wa mutum. Sannan a likitance na yi wani bincike na gano waɗansu magunguna da idan na haɗa na baku za a samu waraka. A ƙarshe ina neman gafaran mai gari bisa kuskuren da na yi, a yafe min, na tuba, sharrin shaiɗan ne da kuma firgici, domin lokacin ina cikin firgici da tashin hankali. Ajiyar zuciya mai gari ya sauke sannan ya ce, duk na ji bayananka kuma na gamsu, sai dai baka yi mana bayanin irin magungunan ba da yadda za a sarrafa su, kuma su waɗannan rigunan buhun da kuka sassaka maganin me suke yi, sannan ta kan wa za a fara gwajin maganin. Gwajin magani ai ba wani abin damuwa ba ne, Allah ya baka yawan rai, ko da kai ai sai a fara gwadawa. Su kuma rigunan nan na sa Yakubu ya ɗiɗɗinka mana su ne domin su ba da kariya ga waɗanda ba su da wannan cutar. Su likitoci a birni ba irin ta suke sawa ba, amma nan tunda ba mu da irin su sai na yanke shawarar bari na sa a ɗinka mana na buhu. Sannan su kuma magungunan ga su nan, zan maka bayanin su.
Wancan ƙaton buhun da ke hannun Idi niƙaƙƙen rogo ne wanda aka haɗa shi da tafarnuwa da kajiji, sai ɗan kanamfari da aka ƙara da shi kaɗan. Waccan amalanken shanun kuwa, garwoyin can da kuke gani, ruwan tafarnuwa ne wanda aka haɗa da ganyen rai ɗore, sai alimin da ɗan tsami da ƙarin ɗan gishiri a ciki. Za a ɗauki garwa ɗaya a tafasa shi, sai a zuzzuba wa kowannen ku ya yi sirace da shi. Sauran garwa ukun da suka rage, kun ga wancan injin na hannun na Lami zai kunna shi a jona shi a naɗe muku idanunku da wani ƙyalle saboda kar a fara yi muku feshi ya shiga ido. Ita kuma wannan tafarnuwar za ku dinga ɓare ta kamar cikin murfin buta, kuna haɗiya, ba a tauna ta, haɗiya za ku yi da ruwa. Matakan da ake bi domin fara waɗannan magungunan: da farko shi feshi za a fara yi muku, sai wannan garin niƙaƙƙen rogon za ku shafe jikinku da shi, kuna gama shafawa za ku yi sirace, sai ku ɗauko tafarnuwar nan da ruwa ku haɗiya. Idan kuka gama za ku yi wanka da ruwan, sannan ku yawaita cin albasa, sai kun yi haka na tsawon mako guda. Sai kuma na baturen, shi wannan ko da na muku bayani ba za ku gane ba, sai dai in tsara muku yadda za ku dinga sha. Wannan bayanin da na muku shi za mu aiwatar muku. Duk wanda ya bijire kuma wallahi sai na kira hukumar NCDC, in ya so su zo su tafi da shi, don kar ku zo mu ma ku shafa mana ita. To ka ji yanda abin yake, ranka shi daɗe. Dr. Tanimu, ni ban ƙi ta taka ba, amma maganar gaskiya ba za a fara gwadawa ta kaina ba ko iyalina ba. Su baƙin da suka zo da ita ta kansu za ku fara, idan muka ga yadda abin ya kaya shi kenan. Hajiya Iya fitowa ta yi ta ci karo da maganar mai gari, cikin jin haushi ta ce, "To mugu maƙetaci, aniyarka ta bi ka, mugu mai baƙar aniya, wallahi daga kai har 'yan garinka babu wanda ya isa ya ce zai shafa ko fesa min wani abu, azzalumi kawai." Mahe ne ya kalle ta cikin jin haushi ya ce, Kakan nawa kike zagi kuma a gabana? Kai Dr. Tanimu, wai mai kuke jira da ba za ka yi hoɓɓasa ka fara ta kan tsofaffin nan ba, tunda kana ganin irin abubuwan da suke mana? Da za ka tsohon nan ya so ya ja mana masifa. Yo masifa mana, idan ya karya mai gari ai ni ya cuta, shi kuwa ƙarƙari in ɗauke shi in kai shi gefen hanya. Da Allah Dr. Tanimu, ka yi da gaske ka fara yi musu maganin nan, don wallahi in ba haka ba sai sun nemi su ja maka masifa. Da hanzari Dr. Tanimu ya sa su na Lami fara shiga da kayan aikin. Ganin haka ya sa Hajiya Iya banka ƙofar ta shige da gudu ɗakin matar mai gari tana rafka salati. Alhaji Habibu dafe kansa ya cikin tsananin tashin hankali, cikin firgici da ɓacin rai ya dubi sai na Zainabu ya ce, "Wace tasha ta ce muku za ta je lokacin da za ta fita?" Alhaji, wallahi bata ce mana ga tashar da za ta ba, mun yi mun yi kar ta tafi amma. Cikin ɓacin rai Alhaji Habibu ya katse Suwaiba da take jero masa jawabi. "Ina Audi ya tafi?" Cikin kausasshiyar murya Alhaji Habibu yake tambayar su. "Ɗazu dai da na fito wanke-wanke yana can gurin a zaune, amma ban sani ba ko bacci yake," an sai ta bashi amsa. "Ke Suwaiba, je ki duba min ɗakin sa ki kira min shi," Alhaji Habibu ya umarce ta. Har tuntuɓe Suwaiba take jiki na ɓari ta je kiran Audi, tana shiga ɗaki ta ga ɗakin wayan. Da sauri ta fito ta zo tana sanarwa Alhaji Habibu cewa Audi baya nan. Ya ɓacin rai aikuwa Alhaji Habibu ransa ya kai ƙololuwa, cikin faɗa ya fara magana. "Wato dama haka yake tafiyarsa ya bar gida a buɗe ko? To wallahi." Ringtone ɗin da wayarsa take yi ne ya katse masa maganar da yake yi. Da sallama ya amsa, mami ce dai still ta ƙara kiransa don ta ji me ke faruwa a gidan Hajiya Iya. Cikin yanayin damuwa take magana, "Alhaji, mun ji shiru, na ce bari na kira don mu ji yadda ake ciki." Tas duk abin da ya zo ya samu ya gaya mata, aikuwa suka hau sallallami, ba su jima suna waya ba ya katse kiran. Nan ba wani kawunsa ya kira wanda ke ƙauyen Rigana, dama Hajiya Iya duk zuwan da ta yi ta gidansa take fara sauka. Ta kwana ɗaya, daga nan sai ta je duk inda ta yi niyya. Cikin girmamawa suka gaisa, karaf kawun nasa ya jefo masa tambaya.
Habibiya Hadizatu ne, wallahi na so zuwa in yi mata barka da sallah. Amma don Allah idan ka je ka ce mata sati na sama zan shigo, da ma wayarta a waje aka maido min ita gurin gyara. Nan ƙirjinsa ya buga, nan da nan ya shiga wani tunani. Kawun nasa shiru ya ji na ɗan wani lokaci yana ta masa magana, sai zuwa can Alhaji Habibu ya amsa wa kawun nashi da suka yi sallama. Gudun kar ya ɗaga masa hankali ya sa Alhaji Habibu bai tambaye shi Hajiya bata ƙaraso ba, lambar wata innarsa ya kira. Ita ma suka gaisa, daga ƙarshe dai ta ba shi saƙon gaisuwarta wajen Hajiya Iya. Aiko cikinsa ba ƙaramin ruwa ya ɗura ba, hankalinsa ya kuma tashi saboda tsananin ɓacin rai, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Cikin hanzari wata namba ya nemo, an yi saving ɗinta da DPO Sharaɗa, dialing namba ya yi, daga ɗaya ɓangaren aka fara magana. Allah ya taimaki mai gidana da kansa, abokina ka manta da ni, rabon da mu yi waya fa tun kafin azumi. Alhaji Habibu ya ce akwai matsala abokina, akwai matsala. Duk lokaci ɗaya DPO ya jero Alhaji Habibu tambayar me ya faru, wace irin matsala. Ya ce Hajiya Iya ce. Tas Alhaji Habibu ya kwashe ya gaya masa abin da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da DPO yake furta kenan cikin damuwa ya ce, yanzu kana nufin Hajiya Iya bata ƙarasa Rigana ba kenan? To tabbas dole kuwa zan tura yarana yanzu yanzun nan. Kuma abokina ka kwantar da hankalinka, Hajiya Iya ni ma mahaifiyata ce. Insha Allah cikin abin da bai fi awa 2 zuwa 3 ba za a gano bakin zaren. Sannan zan turo wasu daga cikin yarana za su zo nan gidan Hajiya Iya su taho da 'yan aikin gidan, saboda dole bincike ya biyo ta kansu. Idan kuma suka zo ka ba su kwalin Idan za su zo ka ba su kwalin wayar Hajiya Iya, za a yi tracking a gano waye shi wanda ya ɗauki wayar tata. Amma ina fatan za ka kwantar da hankalinka har Allah ya sa mu yi nasara. To shi kenan, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri abokina. Sai dai kwalin wayar Hajiya Iya yana can gidana tun lokacin da na sai mata. Alhaji Habibu ya ba shi amsa. To Allah ya ba mu nasara, DPO ya faɗa. Gaba ɗaya suka amsa da amin, sallama suka yi, kowa ya kashe wayarsa. Alhaji Habibu kallon sa sai ya cikin damuwa ya ce kowannen ku ya kintsa don an jima kaɗan 'yan sanda za su zo su tafi da ku saboda dole a bincike ku kuma. Gabansu ne mummunar faɗuwa na Zainabu tsugunawa ta yi tana ba shi haƙuri, ba shiri su Suwaiba ma suka durƙusa suna yi wa Alhaji Habibu magiya, musamman Suwaiba, domin Allah ya yi ta da tsananin tsoro don san kai ba ma ɗan sanda ba, duk wani ma'aikaci wanda za ta ga ya riƙe bindiga to shi kenan hankalinta idan ya yi dubu sai ya tashi. Ko kaɗan Alhaji Habibu bai bi ta kansu ba, lambar Audi ya nemo ya fara kira. Ƙararta suka jiyo a ɗakinsa, jin haka ya sa Alhaji Habibu katse kiran. Duk abin da yake faruwa Audu na laɓe a lungu yana kallon su. Kalmar police ita ta ɗaga mai hankali, jiya ina ma ya tsuntsuwa ya fice ba tare da an gan shi ba. Suna nan cikin wannan yanayin Lawal ya turo ƙofa ya shigo. Ganin halin da Suwaiba suke ciki ya sa shi jin zuciyarsa fes har da ɗan murmusawa a fakaice. Cikin zuciyarsa yake faɗin, ashe Allah ya kawo ni a daidai, ai kuwa sai na ƙara tunzura Alhaji Habibu, haɗin kan da kuke nuna min yau sai ya yi muku rana. Fuskarsa ba yabo ba fallasa ya ƙarasa gurin Alhaji Habibu yana faɗin barka da safiya Alhaji, da fatan an zo lafiya. Ya ce lafiya ƙalau, ya ba shi amsa. Lawali tsugunawa ya gefe ya sunkuyar da kai ƙasa, fuska cikin tsananin damuwa yake faɗin Allah ya ƙara girma da nisan kwana. Allah ya ja da ran Hajiya Iya cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Alhaji, ina fatan ba wani laifi muka yi ba. Dan Allah Alhaji, duk hukuncin da za ka yi min ni dai ka taimaka kar ka raba ni da gidan nan, domin Hajiya Iya ta zame min uwa da uba. Allah sarki Hajiya Iya, uwa maba da mama baya goya marayu. Ai kuwa Lawal ya ƙarasa maganar yana zub da ƙwallar munafurci.
San sai sakin baki suka yi hanci da hanci suna cikin mamaki suna kallon Lawali. Akwa suna haɗa ido a fakaice musu gwalo ya ƙara sunkuyar da kai yana kamo ƙafar Alhaji Habibu cikin magiya da zub da hawaye. Na gode muku ƙwarai da gaske. Na gode muku ƙwarai da gaske da bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Allah Ubangiji ya bar zumunci, amin summa amin. Duka duka nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin domin jin yadda za ta kaya tsakanin 'yan sanda da kuma ma'aikatan Hajiya Iya, da kuma yadda za ta ƙare tsakanin wancan magani da Dafta Tanimu ya zo da shi, domin kuma ganin da wa za a fara wannan magani, ta kan ɗan tsoho ne ko saurayi ko kuma ita kanta uwar gayya Hajiya Iya. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam mu.